Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Hadiza Gabon ta gurfana a gaban kotu. Waƙar Ado Gwanja Tawar ta sa an binciko dukan da aka yi masa tun a shekarar 2017. Kafar yaɗa labarai ta RFI Hausa sun rawaito cewa Hadiza Gabon ta musanta batun zargin da wannan ma'aikacin gwamnati ne ke mata a zaman kotun da aka yi ajiya a babban kotun magajin gari da ke Kaduna. Hadiza Gabon ta musanta batun auren Bala Musa ne bayan da ta gurfana a gaban babban kotun shari'a da ke magajin gari a jihar Kaduna, inda ta ce ba ta taɓa yi masa alƙawarin aure ba, hasali ma bata san shi ba, kuma ba ta da wata alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa. Tun da fara dai mutumin mai suna Bala Musa ne ya gurfanar da Hadiza Gabon a gaban kotun, inda ya buƙaci a ƙwato masa haƙƙinsa, bayan da ya ce ta ƙi aurensa duk da alƙawarin da suka yi, bayan kuma ta cinye kuɗinsa har naira 396,000. Hadiza Gabon ta bakin lauyanta Mubarak Sani Jibril ya ce tsakaninta da mutumin bai wuce magoyin bayanta da suka haɗu a shafinta na Facebook ba, amma babu batun soyayya ko alƙawarin aure a tsakaninsu. Legit.ng ta rawaito a ɓangaren lauyan wanda ya shigar da ƙara, Barista N Murtala, ya ce wanda yake karewa ya haɗu da Gabon a Facebook, daga nan suka zama abokai. Ya ƙara da cewa ta yi alƙawarin za ta aure shi yasa ya fara kashe mata kuɗi ba tare da jin komai ba. Ya ce a Facebook suka haɗu, daga nan suka zama abokai, kuma budurwar ta yi alƙawarin za ta aure shi, shi kuma ya fara kashe mata kuɗi. Amma mun faɗa wa kotu za mu gabatar da shaidu kan haka, in ji lauyan. Ya zuwa yanzu dai mai shari'a Kadi Malam Lirwani Kyau dai ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 28 ga watan Yuni da muke ciki, yayin da ya ba da belin Hadiza Gabon bisa sharaɗin gabatar da mutane biyu mazauna jihar Kaduna. Wannan shari'a ta fara ɗaukar hankali duba da wasu abubuwa da za mu iya fahimta daga kowane ɓangare na wanda ake zargi da wanda ya ƙorafi. Domin kuwa daga maganar lauyan Gabon akwai baki biyu, wala Allah ko a wajen rubutun labarin aka samu akasi ko kuma tabbas an samu cin karo. Ko mu da ba masu yanke hukunci ba za mu fahimci akwai tufka da warwara a wannan lafazi. Da fara kamar yadda rahoton ya zo, an ce Hadiza Gabon bata san shi ba, ba ta da alaka da shi ta kusa ko ta nesa. Kana daga baya an ce lauyanta ya ce sun haɗu ne a Facebook, amma ba alƙawarin aure a tsakaninsu. Kaga kenan wannan magana ta rushe bata rashin saninsa, tunda ta ce sun haɗu ta Facebook. Wannan ya nuna ta san shi kenan, amma ba a zahiri ba ko wani abu daban. Haka zalika, shi kuma a bakin lauyansa ya tabbatar da zai gabatar da shaidunsa, wanda za ta iya yiwuwa shaidunsa haɗa da hirar da suka yi ta sirri, ko saƙon karta kwana, ko shaidar tura kuɗi na banki da sauransu. Mafi akasari dai, kafin wannan zaman kotu ana ganin kamar ba abu ne mai yiwuwa a ce kamar Hadiza Gabon za ta ci kuɗin mutum da ba su taka kara sun karya ba, har su dangana da hukuma, wanda har kawo yanzu ana tantamar yiwuwar wannan abu. Wanda wasu ana zaton masu sojan gona ya haɗu da su ba da ita suke magana ba, amma sai aka ji lauyanta ya ce sun haɗu a Facebook. Kaga kenan tabbas da ita suke magana ba da wata daban ba. A yanzu haka dai za mu zuba ido don jin yadda za ta kaya a zaman shari'ar na gaba, wanda alƙalin kotun Malam Lirwani Kyau dai ya sa ranar 28 ga watan nan don ci gaba da sauraron ƙarar. Wala Allah Musa ya bayyana hujjojin nasa da yake ikirari. A nan kuma waƙar Ado Gwanja ta warce ta taso da wani tsohon zance da ya wuce na batun dukan da aka yi wa Ado Gwanja aka kumbura mishi saman ido, inda a cikin waƙa yake wani baiti da yake cewa kafin a san sun ci ƙashin ubansu.
Haka za su je mu aiye, haka za su so mu aiye, haka za su gan mu aiye, haka za su bar mu. Da gani da bar mu daidai, da fira da damu daidai, da saki da kamu mun sha da gumin jikinmu. Kafin a ji mu aiye, kafin a gan mu aiye, kafin a san mu ai mun ci ƙashin ubanmu.
Kunayen kwakwafi 'yan Facebook sun lalubo inda baitin nasa ya dace, wato inda aka ci ƙashin uban, inda.
Suke wallafa hoton Gwanjan da kululu a fuska gami da rubuta baitin waƙar, wanda ganin wannan ya sa wasu da ba su san me ya faru ba ke tambayar me ya same shi, domin wasu na tsammanin a kwanan nan ya gamu da wannan tsautsayi. Maganar gaskiya, batun Gwanja ba ƙarya ba, kowa kaga ya zama wani baban sa ba. Mafi akasari jarumai da dama sun sha gwagwarmaya, wasu sun ci duka, wasu sun sha ɗauri, wasu sun sha jifa da atiri na jama'a kafin su kai matakin da suke kai a yanzu. Irin su Ali Nuhu, Adam A. Zango da sauransu za su ba ku labari. Mun lalubo muku labarin abin da ya faru da Gwanja a wancan lokaci shekaru 5 da suka gabata, wanda Zuma Times sun wallafa labarin tun a lokacin, inda rahoton ke cewa mawaƙi Ado Gwanja ya sha duka a hannun jami'an 'yan sanda na Kano daga Habu Ɗan Sarki. Fitaccen mai wasan barkwancin nan kuma mawaƙin Hausa wanda aka fi sani da Ado Gwanja ya sha kashi a hannun wasu fitattun jami'an 'yan sanda da ke aiki tare da caji ofis na 'Yar Akwa da ke cikin birnin Kano, inda ya je domin belin wani yaronsa da aka kama. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne sanadiyar hayaniyar da ta kaure tsakanin Gwanja da 'yan sandan bayan da suka nemi ya biya naira 10,000 domin belin yaransa, inda shi kuma mawaƙin ya kafe kan ba zai bayar ba domin kuwa ya san beli kyauta ne. Jin hayaniyar da ke faruwa tsakanin mai gidansa da 'yan sandan da ke tsare da shi, a cewa wani jami'i da al'amarin ya faru akan gidansa. Sai yaron Gwanjan da ake tsare da shi bisa laifin yawon dare mai suna Chasis ya sa baki a hayaniyar da ake yi don kare mutuncin mai gidansa. Abin da ya haifar masa da hucewar fushin 'yan sanda a kansa. Shi ma Gwanja da ya ga dukan ya wuce misali sai ya shiga tsakani domin ya kwaci yaransa. Aiko sai suka haɗa da shi suka lakaɗa musu dukan kawo wuƙa. Yanzu haka dai lamarin yana gaban kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, yayin da ake tsare ɗan sandan da haifar da wannan ɗanyen aiki a hedkwatar 'yan sanda da ke Shahuci. Wannan shine abin da ya faru da Ado Gwanja tun a shekarar 2017, wanda kuma sai a yanzu ake yaɗa hoton gami da haɗa shi da baitin waƙar War. Ado Gwanja na daga mawaƙan da suka fi waƙa akan abin da ya shafi rayuwarsu, wanda za mu iya cewa bayan Nura M Inuwa ba wanda ya kai shi jefa abubuwa da suka shafi rayuwarsa a waƙa, wanda wani sa'in abu ɗaya yake yi, wani sa'in kuma sai ka yi dogon nazari za ka gano, wani ma ba za ka san abin na da alaƙa da shi ba, sai idan kana tare da shi ko ka san wasu abubuwa na ƙashin kansa. Ga misalin irin waƙoƙin da ya yi da suka shafi rayuwarsa.
Ni ban shiru ba, ban ce ufan ba, ban san abin da zan ce da maki gani ba. Ba dan makiya na gaske da gaskiya ba, ban san abin da zai sa ni cikin fushi ba. Dama ku bare ni, in faɗa ku ji ni, jikina ba zai ji tsoro na bugun maza ba. Suna ne suna bugun ƙofa ban fito ba, suna ne suna idan na yi ba zai yi kyau ba. Sun faɗan ina yi ba zan ƙare da kyau ba, sun faɗan ba zan yi taku ba ɗin gishi ba. Sun manta rabu ne ke yi ba mutum ba, Allah shi ya iya mini ba ni nake yi ba. Kafin na samu kuɗi a da na ga sabar safa, ni da ƙafafuna ba ramin da ban haura ba. Wasu abokai na ce suke zafin nema ba za ya ban samu ba. Ni kuma ce ko ba zan samu ba a gida ba zan zauna ba. Yanzu kun da suke ya tsuke mota ta ma ba ta je ba. Sai su kanai na ji a gaba suka yi ta mamaki wani ne Gwanja. Suna ta cewa Gwanja, suna ta cewa. Kuma na saba yin saka na je gaba a warware mini tuka. Na saba umarni na juya a karkata mini tuka. Kafin na fara zama da masoya wala ina sha shaka. Na zama bakin ganga kowa ya zo shi ni zai doka. Na gode sarki Allah wanda ya sauya sheka. Na fara yin waƙa a ciki na ta ya daga sunan ganga. Ana kira na Gwanja. Idan na fito wake gano ni, yanzu ko na ɓuya sai an tono ni. Na gode Allah wanda ya yi ni, sannan ya bani dama na amsa mai waƙa Gwanja.
Wannan irin salon waƙoƙi na Ado Gwanja ya sa masoyansa ke fasara duk wata waƙa da ya da cewa tana da wata ma'ana a rayuwarsa ta zahiri.
Wanda irin haka ne ma yasa aka fassara wani baiti a cikin waƙar tasa ta Wara da cewa da matar shi wacce suka rabu yake. Amma kuma wannan gabar ga duk mai fahimta zai fahimci zai wahala a ce da Maimuna yake, domin inda da ita yake zai fito yayi baro-baro yadda za a gane, ba wai cikin habaici ba. Kawai bai shirya wa cewa komai kan rabuwa auren nasu ba, kamar yadda da muka tattauna da shi ya musanta batun, daga bisani kuma ta tabbata ba sa tare, kawai ya rufe ne dan baya son zancen.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gan mu dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya yau.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sanu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a ko kaɗan. Abba in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai? Abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata Grand Marche de Maradi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.